A lokacin bana mantawa, yana ɗaya daga cikin dalilin matsalolin da aka fara samu tsakanin ɓangaren mai girma sanata, jagora na kenan, abin alfahari na, da kuma ɓangaren gwamnati, wanda rigima tun tana ƙasa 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 ƙasa, wanda duk lokacin da aka ce kana tare da shi a wannan lokacin sai an ƙirƙiro wani abu wanda za a goga ma laifi ko wani abu makamancin wannan. To irin wannan laifin ya ja mana, mu dai an san cewar ba za mu iya rabuwa da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. Aka zo aka ce ai an cire Basiru Yusuf Shuwaki daga shugabancin ƙungiyar Kano State Social Media. Na yau Allah godiya, na kuma ƙyale cikin hukuncin Allah. A daidai gabar aka zo aka ƙirƙiri CAPMEN, wato Kano Progressive Media Network, aka ce kuma in zo in jagorance ta. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Basiru Yusuf Shuwaki, DG Media na mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, kuma shugaban ƙungiyar CAPMEN na jihar Kano. Da farko ni ɗan asalin garin Shuwaki ne, ƙaramar hukumar Kunci, kamar yadda kowa ya sani. Kuma ni ina huɗoɗi na siyasa da sauran abubuwa waɗanda ba a rasa ba na harkokin rayuwa.
Yaushe ne ka shiga harkokin siyasa?
To, alhamdulillahi, harkar siyasa na shige ta zan iya cewa kusan tun 99, amma na fara yin ta ka'in da na'in na shiga a 2003.
Da wacce aka fara?
Ni a lokacin nan na fara siyasa ne a jam'iyyar PDP.
Me za ka iya tuna a wancan lokaci?
Babban abin da zan iya tunawa shine na farko, kamar yadda kai wannan maganar a baya, kafin wannan lokacin zan iya cewa ni a tsari na ma abin da na fi jin tsoro ko ba na iya nake ganin cewar ba na sha'awar su bai wuce harkar siyasa ba da kuma harkar kamar ɗan sanda haka. Wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da na sa zuciyata ko kuma a zuciyata bata lamunce musu ba kafin waɗannan lokutan. Abin da zan iya tunawa da shi shine abin da ya tsoma ni a cikin harkar siyasa na farko harka ce ta ɗalibai, siyasar ɗalibai. Bana mantawa na shiga makaranta Kano State Polytechnic. Bayan na shiga Kano State Polytechnic, abin da ya riƙa jan hankali na a lokacin nan, sai na shiga, ina zuwa duk sanda zan shiga sai in je in tarar an kafe suna ƙungiyar ɗalibai ta ƙaramar hukuma kaza tana neman ɗalibanta za su yi kaza, na ƙaramar hukuma kaza za su yi kaza. Irin wannan abin sai ya riƙa ban mamaki, sai na ga cewar ba a taɓa yi a ƙaramar hukumar mu ba. Sai na je na ja mutane irina waɗanda suke ɗalibai a lokacin nan, na ce to ya kamata mu zo mu kafa ƙungiya ta ɗalibai a wannan ƙaramar hukuma tamu. Muka kafa a lokacin, bana mantawa muka ɗauki ɗaya daga cikin ma'aikata ko kuma in ce lecturer na School of Technology yanzu, Sagir Lawan Waziri, muka ba shugabanci. A lokacin da aka ba shugabancin ya zama president tsawon shekara ɗaya. Bayan an gama shekarar nan, jama'a suka zo suka ce ai lallai su ɗalibai cewar ni suke sha'awar in zo in tsaya in zama shugaban ɗalibai a wannan karan. Aka yi ta rigima, ba na so haka da sauransu, aka yi ta abubuwa. Dan ba zan manta ba, na fito wata ran da safe, ina fitowa da sassafe sai na zo na tarar, ina fitowa ƙofar gidanmu sai na ga jikin wani pole an kafa poster. Ina duba poster nan sai na ga hotona ne a jiki. Bayan hotona ne a jiki, sai na ga cewar ai wannan abun gashi ana sawa kuma wai takarar shugaban ɗalibai nake. A lokacin kunya nake ji a ce ai gani can a poster ko irin wannan abubuwan, ko a ce ina takarar kaza ma. Sai na koma cikin gida a ranar da throughout gaskiya ban fito ba. To da abubuwan suka ci gaba, na ga irin yanda dai aka yi ta ja na muna shiga, mutane suna cewa sai na yi kaza, sai na yi kaza da sauransu. Irin wannan tsarin da na ga yanda ake taimakekeniya a ciki da kuma yanda za ka bi ka ƙara samun experience ma na rayuwa da sauransu da menene a cikin huɗar, kawai sai na ji yanayin ya ɗan burge ni. Daga nan na fara shiga huɗar siyasa daga kan ta ɗalibai kenan, sannan kuma ita ta jawo ra'ayina na zo na shiga harkar siyasa wadda ake yi ta yanzu ta gama gari.
Wani nasarori ka cimma?
To alhamdulillahi, Bayan shiga ta harkar siyasa, muna cikinta muna damawa har Allah Ubangiji ya sa muka zo muka shiga ɓangaren shugabanci, ko kuma in ce aka zo aka kafa ƙungiya ta social media a jihar Kano. Bayan an kafa ƙungiya ta social media a jihar Kano, wanda a wannan ƙungiya bana mantawa ni ne na zamo shugaba na farko a ƙaramar hukumar mu wanda na yi shugaban ƙunci social media. Bayan na zama shugaban ƙunci social media, abubuwan da ba zan taɓa mantawa da su ba, tun a lokacin mai gidana, jagorana, wanda nike bin sa har yanzu, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, muna wannan tsari ya riƙa shigo da wasu abubuwa na taimako a cikin harkar, yake saka mu a ciki, muna zuwa muna gudanarwa, ko kuwa muna neman members ɗinmu muna gabatarwa da su. Har Allah Ubangiji ya zo ya ikonsa, aka zo rigimar Kwankwasiya da Gandujiya. Lokacin da aka zo yin ta, ba na mantawa a lokacin Kamaluddin Ado Sidi Zugaci yana shugaba na zone ɗin, ni kuma Salmanu Rabi'u Gwarzo yana sakatare. To shi Salmanu, ganin cewar a lokacin mahaifinsa shine shugaban jam'iyya na Gwarzo Local Government na ɓangaren Kwankwasiya, aka ga cewar kamar ba zai iya bin tsarin ba, jama'a suka ce to ya kamata a zo a canza shi, a ɗauko ni a ɗora. A lokacin shi ma an kai ruwa rana, har sai da na ji mutane sun gamsu sosai, sannan na yadda cewar da na ga dai ana ta jana, na ce to bari in ansa. Da na ansa, ka san yanayin siyasa, shi ma Kamaluddin Ado Sidi Zugaci a lokacin, bayan na zama sakatare da ina jin bai fi wata 4 ba, suka zo suka canza shi, suka ce ai lallai ni zan taking over na zama shugaba. To a lokacin na zama shugaba, daga lokacin da na zama shugaba, irin nasarorin da aka samu a wannan lokacin ba na mantawa. Babu wata ƙungiya da aka ce ana taimakawa da 'yan social media ko da ɗan kuɗin data. Amma yana mai tabbatar ma a wannan lokacin, bayan na zama shugaba da 'yan watanni, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya kira ni. Bayan ya kira ni, mun zauna mun kai masa ziyara, ya ce ya yi alkawarin zai ba da mashina ga dukkanin shugabanni na Kano ta Arewa, sannan kuma zai riƙa tallafa musu da kuɗin data yadda za su ji daɗin gudanar da aikinsu. A wannan lokacin mai girma sanata ya bani wannan damar. Ba na mantawa ya ba da mota a lokacin ƙirar Siyana. Bayan ya ba da motar nan ƙirar Siyana, sannan kuma ya zo ya ba da mashina guda 30 a ƙarƙashina ga 'yan social media a wannan lokacin, wanda idan ban manta ba, ko ita uwar ƙungiyar ta jiha a wannan lokacin ba ta da ko da keke wanda za ta nuna ta ce ai wannan na 'yan social media ne wanda aka bayar. Ta dalili na mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ba mutane aiki da dama, permanent and pensionable, a lokacin da ina shugaba a wannan gabar. Wannan shine ma dalilin da yasa na samu nasara ana wannan yanayin. Ba san hawa ba, ban san sauka ba, kawai aka kira ni aka ce shi ma shugaban na jiha ga 'yan matsalolin da suka faru, saboda haka kowa ya yarda in zo in jagoranci ƙungiyar Kano State Social Media. A lokacin da na zo an yi abubuwa da dama, an samu motoci a wannan lokacin, ba na manta akalla za su kai wajen guda 8 daga hannun mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. An ba da su, sannan kuma an samarwa da mutane aiki, sannan kuma ana tallafar su ta wannan ɓangaren. Social media kamar yadda ake gani yanzu ta riga ta zama mana jinin jiki, muna iya haɗa mu'amala da kuma muna zama da mutane, sannan kuma mutanen da ba mu sani ba ma mun zo mun zama kusan ɗaya da su. Za ga mutum ban taɓa ganinsa ba, don lokacin da na shiga harkar ba na mantawa gaskiya a lokacin da na zo babu wani mutum wanda zan ce gashi ko harkar makaranta ta haɗa mu ko wani abu makamancin wannan wanda muka haɗu. A'a, kawai dai ƙungiya ce aka ƙirƙira ta wani dalili, aka zo kuma aka saka ni a ciki, tunda an ga cewar ni ma ina irin waɗannan abubuwan. Na zo na tsinci kaina a ciki cikin baƙin mutane wanda yanzu mun zama 'yan uwa, har abubuwan da waɗanda ka taso tare da su ma baka iya da su, wasu kana yi da su a yanzu a cikin waɗanda suke a cikin wannan sabgar. Kaga wannan babban nasara ce wadda aka samu.
Waɗanne ƙalubale kuma aka fuskanta?
So alhamdulillahi, ka san ita rayuwa ko kuma tsari na zamantakewa da kuma jagoranci irin wannan, duk lokacin da aka ce kana jagoranta al'umma za ga cewar an samu ƙalubale a cikin tsarin da sauransu. Bo abin da ni na fuskanta a lokacin ban ɗaukar a wani ƙalubale ba wanda zan ce zan tashi hankali na ko wani abu makamancin wannan, saboda a lokacin ba na mantawa yana ɗaya daga cikin dalilin matsalolin da aka fara samu Tsakanin ɓangaren mai girma sanata, jagora na kenan, abin alfahari na, da kuma ɓangaren gwamnati, wanda rigimar tun tana ƙasa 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 ƙasa, wanda duk lokacin da aka ce kana tare da shi a wannan lokacin sai an ƙirƙiro wani abu wanda za a goga ma laifi ko wani abu makamancin wannan. To irin wannan laifin ya ja mana, mu dai an san cewar ba za mu iya rabuwa da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. Aka zo aka ce ai an cire Basiru Yusuf Shuwaki daga shugabancin ƙungiyar Kano State Social Media. Na yau Allah godiya, na kuma ƙyale cikin hukuncin Allah. A daidai gabar aka zo aka ƙirƙiri CAPMEN, wato Kano Progressive Media Network, aka ce kuma in zo in jagorance ta, wanda a lokacin ba na manta an fara ƙoƙarin yin shirya ta. Su Isiyaku Abubakar Balan su suka shirya ta, suka ƙirƙiri ƙungiyar. Zuwa na da aka samu wannan matsala kuma suka ce ai ni zan zama shugaba a kanta, wanda zuwa lokacin da na zama shugaba zuwa yau, dukkanin mutumin da bai san me a lokacin, in ma baka san akwai Kano Progressive Media Network ba, na san daga zamana ko kuma daga lokacin da na ɗau logo na ƙungiyar na sa a profile ɗina, mutane suka gane cewar akwai wata ƙungiya Kano Progressive Media Network, wanda ƙungiyar ta zo ta yi shura wajen aikinta da sauran duk abin da ake tunani na harkar media, wanda sai da ta zo ta danna kowace ƙungiya ma a jihar Kano a wannan lokacin, kama har yanzu.
Ga masu tasowa a kafafen sada zumunta, musamman a fage na siyasa, wataƙila za su iya tambaya me sirrin nasararka?
To, alhamdulillahi, ni abin da zan iya faɗa shine dukkanin abin da za ka yi, sirrin nasara a rayuwa na farko, ka zauna da mutane lafiya, ka riƙe gaskiya, ka bi iyayenka sau da ƙafa. Matuƙar iyayenka za su yi ma addu'a su ce ka fita yadda ka fita lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya kare ka, ina da tabbacin cewar za ka samu nasara sosai. Sannan kuma idan ka zo cikin huɗɗan mutane, ka kamanta gaskiya bakin iyakar iyawarka yanda za ka iya. Matuƙar ka riƙe waɗannan abubuwan, za ka samu nasara, domin ba zai yiwu kana shugaba yau a ce a'a an ba da kayan al'umma ka je ka riƙe ko ka danne ko wani abu makamancin wannan, sai ta samun ka da matsaloli, sannan kuma a ce za ka zo ka zama jagoransu, musamman irin lokacin da muka ɗauka muna jagoranci, wanda ba za ka ji wani ya zo ya ce ai ga abu nasa kaza wanda muka danne man ba. Wannan kusan ina jin suna ɗaya daga cikin sirrin nasarorin da muka samu. Sai kuma haƙuri da al'umma, shi ma yana ɗaya daga ciki, wanda dukkanin in aka ce yau kai shugaba ne, ka san ita shugabanci kamar rigar ƙaya ce ake saka ma. In aka saka ma, a tsire ka ta can, a taɓa ka ta can, ai kaza ta can. Amma idan baka iya jurewa ba, to baka zama ma shugaban ba kenan. Dole ka yi haƙuri da wanda zai taɓo ka ta can, da wanda zai tsakulo ka ta can, da wanda zai ce kaza. Wani abun ma baka san an yi shi ba, za a zo a ce kai ne. Kuma dole ka yi haƙuri, inda zaka ba da haƙuri ka bayar, inda kuma zaka haska mutane cewar abun nan ba haka yake ba, ka haska musu, sai a zauna lafiya.
Da me kake ganin Sanata Barau zai gada abokan takararsa a Kano ta Arewa?
To alhamdulillahi, Haji Bashir, ni ina ganin wannan maganar da kai kusan kai ma shaida ne akan abubuwan da mai girma Sanata Barau zai kada abokan takararsa. Na farko, kafin mu zo kan harkar aiki, Sanata Barau mutum ne na daban, wanda idan ka fara mu'amala da shi, ina mai tabbatar ma da cewar ba za ka so ku rabu da shi ba. Matuƙar musamman a ce ka taɓa zama da wasu mutanen, ko ka ga yanda wasu shugabannin kamar irinsa irinsa wanda suke jagoranta al'umma suke tafi kantar da harkokinsu, musamman yanda suke wa yaransu na gidansu. Sanata Barau mutum ne wanda ba shi da hantarar al'umma. Dukkan yanda ka zo, kuma dukkan yanda ka zo da zafi, ya san yanda zai bi da kai ku zauna lafiya kuma haka fuskance shi. Dukkan yanda ka zo da sanyi, ya san yanda za a zauna lafiya, ko a wancan ya to da rigimar shi ta kaza, wancan ya zo da kaza, ya san yanda zai gudana. Sannan idan ka ɗauko ka kalli yankinmu na Kano ta Arewa, ka ji irin ayyukan da ake, wanda ina mai tabbatar ma da cewar ba wai a iya Kano ba kawai, a dukkanin faɗin Najeriya, ina mai tabbatar ma da cewar babu wani zone, babu wata shiyya da ta samu aikin da Kano ta Arewa ta samu, ba don komai ba saboda samun mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya da muka yi. Sanata Barau dukkanin wasu fannoni da kake tunani ya taɓa. Misali, ba a samu ba wata 6 ko 7 ba, mai girma Sanata Barau ya samar mana Federal Polytechnic, wanda Ina da tabbacin cewa duk Kano babu Federal Polytechnic, wadda tana nan a Kabo, kusan za a fara gabatar da karatunta nan ba da daɗewa ba, karatu a ciki. Sannan ka sani, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, dukkanin faɗin Kano ta Arewa a kowace ƙaramar hukuma ya yi stadium. Stadium ɗin nan ba iya kalar wasa ɗaya da ake ba. Musamman abin da ya sa ya stadium ɗin nan, ka san yadda matasanmu suke a yanzu, yadda harkar wasa ta shiga musu zuciya da sauransu. To duk irin kalar wasan da kake so da kuma kake da passion a kansa, za ka je za ka yi a wannan filin wanda ya samar, wanda fili ne wanda aka yi a kowace ƙaramar hukuma, wanda ina tabbatar ma da cewar a dukkanin Kano yanzu idan ka zagaya babu wani zone da yake da kalar irin abubuwan da suke a wannan zone ɗin. Musamman ka ɗauko harkar matsalar da ake samu a yankin Bagwai. A wannan yankin mutane sun mutu da dama saboda rashin hanya, saboda ruwa da ya ratsa tsakanin wani gari da kuma garin Bagwai. Wannan ruwan shine ya saka dukkanin shekara sai kaji an ce jirgin ruwa irin na da, irin wanda ake amfani da shi local, ya yawwa kwale-kwale, ya yi haɗari ya kashe mutane ba adadi. Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ga cewar wannan ba ƙaramin asara ake ba. Kwana-kwanan nan kai ma na gani ka yi rubutu a kai, kuma ka yi hira ma da mai girma sanata akan abun, ya kawo sababbin jiragen ruwa, wanda wa'annan jiragen ina mai tabbatar ma da cewar ba wai a iya Kano ba, a dukkanin arewacin Najeriya za a alfahari da wannan wurin. Banda samun nasara da aka yi da za a riƙa tsallakar da mutane, ina mai tabbatar ma da cewar irin mutanen nan masu yawon shaƙatawa da sauransu da me, in mutum yana jin nishaɗi ya tafi wani wuri ya je wanda zai ɗan faranta mara rai da sauransu da menene, ya je ya ɗan samu hutu. Wannan yankin da aka je aka wannan jiragen zai iya zama haka saboda an ƙara bunƙasa wurin, mutane za su riƙa zuwa suna ɗan yawo na shaƙatawa da sauransu da makamantan irin wannan. Sannan mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya duba yadda harkar ilimi take a wannan ɓangaren a kuma a yankin Kano ta Arewa, sai ya samar da wata hanya wadda za ta sauƙaƙa harkar ilimi. Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya samar da Open University, wanda ya samar da reshinanta a dukkanin ƙananan hukumomi da suke a Kano ta Arewa guda 13. Bayan ya samar, ya zuba kayan aiki da kwamfutoci, sannan ya sai motoci masu tsadar gaske, homomi, ya bayar ya ce domin gudanar da aikin wannan makarantun. Kaga ɗan Kano ta Arewa zai zauna a gidansu ba tare da ya je ya biya kuɗin haya, ya biya kuɗin mota, ya tafi wata jiha ko ya shigo cikin garin Kano ba. Zai zauna a wannan ƙaramar hukumar tasa ya yi karatunsa tun daga kan digiri na ɗaya har na uku. Kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan idan ka tafi harkar ɗaukar ma'aikata, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya ɗauki ma'aikata ba adadi a yankin Kano ta Arewa, bayan tallafawa mata da jari, sannan samar da jari ga sauran mutane na gari. Sannan kuma in ka ɗauko harkar noma kanta kacokan, wanda shine abin da ya kamata a ce ɗan yankin arewacin Najeriya ya yi alfahari da shi a yanzu, domin bai kamata a ce ko da yaushe mun tsaya muna ta kallon harkar mai ita ce za ta riƙe ƙasar nan ko wani abu makamancin wannan ba. Mu da muke da ƙasa wadda za a iya noma a kanta, to ya kamata a ce mun tsaya mun raya harkar noma. Wannan mai girma sanata ya duba, ya zo ya raba wa mutanen da suke a arewacin Kano shanu, ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba, ba karo uku ba. Ko a yanzu hakan nan da muke magana da kai a yau ɗin nan, na san an je ƙaramar hukumar Gwarzo an raba shanu irin waɗanda mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya yake rabawa. To kaga irin wannan. Sannan kuma an raba taki. Idan ka ɗauko noma da ake na rani, mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya sayi injinan ban ruwa ya raba babu adadi a yankinmu. Babu wani ɓangare da za a ce mai girma sanata bai taɓa ba. Yanzu in ka je ƙaramar hukumar Bagwai, bayan wannan jiragen ruwan da ya kai, akwai asibiti, babban asibiti wanda kowa ya san yadda asibitin Aminu Kano yake a ƙasar nan, ba wai iya Kano ba ma. Amma mai girma sanata ya je sai da ya yunƙurin da ya kawo reshensa a ƙaramar hukumar Bagwai, yana nan ana ginawa, wanda na tabbatar da cewar idan aka samar da wannan asibitin, ba iya 'yan ƙaramar hukumar Bagwai ba, dukkanin mutanen Kano ta Arewa, kai har da wani sashin ma a ɓangaren Jigawa da Katsina da za su riƙa zuwa wannan asibitin, suna ana duba lafiyar su, ana kwantar da su, ana wasu abubuwa makamantan irin waɗannan. Wallahi ina mai tabbatar ma da cewar, Bashir, idan muka taɓo Inda za a ce za a bani dama, zan iya kai tsawon lokaci wanda bai yanke akan irin abubuwan da mai girma Sanata Barau I Jibrin yake Mali yake a yankinmu na Kano ta Arewa ba.
A duk lokacin da za ka dinga masa sai bayan ka ga
Ajin tsere.
Wannan yanayin